Barka da zuwa tashar Hausa Fulani TV, masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum. Barkanku da sake kasancewa da mu a daidai wannan lokaci. A yau ma tashar tamu tana ɗauke da labarin Munirat Abdulsalam. Munirat Abdulsalam, idan ba ku manta ba, tana ɗaya daga cikin wadda ta karɓi kalmar shahada a kwada shekarun baya da suka wuce. Cikin godiyar Allah, ma'aikatan tashar namu na AMD TV Hausa suka hangi wani postin nata da yake yawo a yanar gizo-gizo, inda take cewa daga yau kar a ƙara alaƙanta ta da addinin Musulunci, kuma ita har yau har gobe ba ta ɗaya daga cikin mutanen da suke a kalmar shahada. Idan ba ku manta ba, Dr. Asalafi dakta ne wanda ya sa ta gaba domin sa ta a hanyar addinin Musulunci, ganin ta aikata aikin alkhairi. Dr. Aksalafi ya ziyarci wannan baiwar Allah Munirat Abdulsalam zuwa birnin Abuja domin ta ƙara jaddada kalmar shahada, domin tabbatar da cewa ta kasance ɗaya daga cikin wayanda za su samu gwagwabar rahama da lada a gurin Ubangiji ranar gobe kiyama. Sai dai bayan wannan bayani na Dr. Aksalafi, muka hange ta kuma baiwar Allah mai suna Munirat Abdulsalam ta wallafa wani bayani tare da faifan bidiyon ta da yake yawo, take cewa ita har yau har gobe kara ƙara alaƙanta ta da addinin Musulunci, kuma ita bata ga abin da za ta zauna ta yi a cikin addini ba. Bayan shigowar ta addinin Musulunci, ba abin da ta samu illa tsangwama da kuma barazanar kisan kai da 'yan uwa suka dinga yi mata. To, ko menene abin da ya faru? Allah shi ne masani. Ku ci gaba da bibiyar tashar Hausa Fulani TV domin ci gaba da kawo muku labarin al'amuran yau da kullum. Muna bibiyar wannan labari na Munirat Abdulsalam domin ƙara jaddada muku gaskiyar abin da yake faruwa a halin yanzu. Hausa Fulani TV taku ce. Mun gode.